Gwamnan Kaduna na yanzu, abinda Allah yake taimakon shi akan yawancin waɗanda yake abokan gaban shi, wannan alhairin nashi. In banda wannan alhairin nashi, da tuni abubuwa su rikice. Amma shi mutum ne mai alheri wanda bai tsammanin zai saurare shi ba sai ya saurare shi, wanda bai tsammanin zai bashi abu sai ya ɗauka ya bashi. Amma ka duba da mulkin da ya gabata, Nasiru El-Rufai, shi yana ganin ya isa, yana da mulki, zai taka kowa. Ya sabu anna malahu akhladahu, kuma ya hasabu anna mulkahu akhladahu. Shi yana tunanin dukiyar shi za ta yi mushi komi, yana tunanin mulkin shi zai mushi komi. Shi yasa Allah ya kunyata shi. Duk inda ya sa baki sai ga abu ya ɓaci. Bahaushe na wani karin magana yana cewa wai jaba sa baki a bar miki dole. To ya zama jaba, duk inda ya sa baki sai ga abu ya lalace. Amma shi gwamnan sai Allah ya taimake shi, sai kaga abu ya zo zai yi kaza, sai wannan ya kaza. Saboda me? Saboda alhairinsa da kyakkyawan nufin shi. Amma wallahi matuƙar shugaba bai da kyakkyawan nufi, yanzu wannan gwamnan a irin yanda Nasiru ya ajiye tarakunsa sanda gwamna ya zo, wallahi in banda Allah ya taimake shi yana da alhairi, Allah ya taimake shi yana da kyauta, yana sauraron mutane, to da ya zuwa yanzu da Nasiru ya samu galaba akan shi. Duk hanyar da zai bi ya bi, amma Allah bai bashi ba. To shi sanya shugaba ya zamanto mai kyauta, ya zamanto mai alheri, ya zamanto mai sauraron al'ummar shi, to shine zai kai ga nasara akai. Duk wani wanda zai kawo maka external abin nan interference akan shugabancinka, ba za ka yadda ba. Amma ga al'ummar ƙasa ka kana tausaya musu. Duk abin da za ka yi ka tausaya wa mutane, ka sauƙaƙa wa mutane, to shugaba kenan. Kaga shugaba kenan. Kai ma mutum kyautar ban mamaki wanda bai ma san kawai kwatsam ne ka bashi. To su fa yanzu ba wai kyauta na ban mamaki ba, a'a, haƙƙin ma ɗan ƙasar ba a tsare ba, balle a bashi wani additional akan wannan. Shi kuma duk mutum mai karamci da ka nuna kana ƙaunar shi, to ba abin da zai maka, shi ma sai ya kyautata maka daga abin da Allah ya bashi. To saboda haka kowane lokaci mutum ya zamanto haka yake. Amma in mutum ya zama ba mai alheri ba, to magana ta ɓaci. Shugaba ya zamanto ba mai alheri ba, to abu ya ɓaci.